Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar farin jini mai albarka, wato Sirrin Mata. Kamar kowane mako, ni ce mai gabatar da wannan shiri, Umar Suleiman Sha'ibu 'Yan Awaki Antibaby. Tare da mai taimaka min, Hajiya Badi'a. Hajiya Badi'a?
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum.
To masha Allah. Da fatan mun same ku lafiya. Da fatan kuma kowa da kowa yana nan lafiya. Iyayen gidaje mata da kuma mazaje jarumai. Tabbas na tabbatar maza yanzu da yawa yawansu sun gyara kuma sun zama jarumai nagartattu, ko in ce gwaraze. Kafin fara cewa komai, ina miƙa bangajiya ga dukkanin matan da suka zo taronmu na ƙara juna sani da muka yi ranar Asabar ɗin da ta wuce a gidan Mambayya na Malam Aminu Kano. Taron namu mai taken Sirrin Sarauniyar Mata. Alhamdulillah, an yi cikar ɗango da yawa, mazaje sun ji kiran nan.
Mata sun amsa kira.
Sun amsa kira. Domin idan mazajen ba su bar ku ba, na san da yawa idan ba da haɗin kan ba, don mun samu haɗin kan mazajen ba. Da yawa da ba su zazzo ba. Wasu matan suna son zuwa, amma mazajen ba za su bar su ba, dole kuma su yi haƙuri. Tunda mu burin mu a zauna lafiya. Ba masu a ce miji bai baka ba ka fito ka taho saboda neman kuma rabauta, sai kuma a zo a shiga wani hali. To alhamdulillah, da yawa yawan mazan su suka ringa yo waya, ina ne, suna kawo matansu. Ina godiya a gare ku mazaje, iyayen gidanmu, gwarzayen mazaje masu neman ci gaban matansu ko kuma masu son a zauna lafiya. Dukkan namijin da ya wannan kaman ya yi jihadi ne, kaman ya tura matarsa wata makaranta ce. Ta je ta yi wani course, kuma na tabbatar tun daga lokacin da ta koma gida ka fara ganin amfanin wannan zuwan da ta yi, ka fara ganin course ɗin a aikace, an fara maka amfani da abin da aka koya mata.
Za a samu canji na gaske.
Mun gode madalla, ina kuma ban gajiya. Kuma mata, da fatan kun je gida lafiya, da fatan kuma abin da muka yi mun gamsa ya gamsar da ku. Ko da yake alhamdulillah, wani miji ya kira wani tun a ranar yana ta godiya, ya ce shi tun da ta da a ranar ya ce wallahi ba a waye gari bai fara ganin amfanin abin, aka fara masa abin a aikace, yana ta munna. Kamar yadda wata ta kira ni ta ce ai ta yi amfani da abubuwan nan, da ta rasa gane kan mijinta saboda wani dalili, amma yanzu gashi a daren ranar komai ya warware, aka koma normal. To Ubangiji Allah ka kara mana dawwammamen zaman lafiya.
Amin.
Da fatan duk sanda muka yi irin wannan kira, mazajen za ku ci gaba da amsa kiran, ba wai ku ce a ai ta je wancan mun tura ta ba. Kowane taro akwai salansa, akwai kuma irin abin da za mu ware mu tsintsinta don mu koyar.
Ba.
Yawwa, insha Allahu. Allah ka ci gaba da tallafa mana, ka ci gaba da ba mu nasara akan dukkan al'amuran da muka sa a gaba, da mu da ku baki ɗaya.
Amin. Amin.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara ba mu dawwammamen zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, ga safiyarka ta waye da mu cikin ikonka da yardarka, muna cikin masu bauta a gare ka, masu ƙasƙantar da kanmu a gare ka da neman tsira da gafara. Ya Allah, ka kyautata mana, ka kyautata mana da afuwarka, ka azurta mu da alkhairin wannan rana. Ya Allah, ka hasaka mana zukatanmu da yardarka, ka ba mu damar yin abin da ka yarda da shi, ka hane mu yin abin da baka yarda da shi ba, ka sanya mana haske a sauraronmu da kallonmu da dukkanin gaɓoɓinmu. Ya Allah, ka sanya mana haske a cikin rayuwar baki ɗaya. Wannan ita ce addu'a da ya kamata kowane mutum, mace da namiji mumini, in kun tashi bayan an yi sallah, ya kamata a ci wannan addu'ar an riƙe ta ana yin ta, ko mutum zai iya tsara wata ko makamanciyarta ya ci gaba da yi. Ubangiji Allah ka ba mu sa'a. Yawwa, bari mu ɗan yi wa'annan nasihohin ko kuma kiranyan ko kuma mu ce nusarwar. Kawar da kai ɗabi'a ce ta manyan mutane masu karamci. Ibn Afir, Allah ya ƙara da shi, yake cewa yana ba da labarin Salahuddin Al-Ayyubi, Allah ya ƙara yadda da shi, bardan musulunci wanda ya kwato masallacin Al-Aqsa, Kudus kenan, daga hannun arna ya kafa daular musulunci, cewa ya kasance mai juriya, mai kyawawan ɗabi'u, mai ƙasƙantar da kai, mai haƙuri akan duk abin da yake ƙi. Idan an yi masa abin da baya so sai ya yi haƙuri. Na ƙasa da shi za su yi masa laifi, amma sai ya yi kamar ma ba a yi masa ba. Zai ji wani ya faɗa masa mummunan kalma, amma ba zai ce masa abin da ka yi baka kyauta ba, baka kyauta min ba. Sannan ba zai canja ba wajen yin mu'amala da shi. Wata rana yana zaune ga mutane tattare da shi ba da bayi da suke zaune wajen suna jefa, sai wasu mutane suka zo suna jefe-jefe. Sai wani ya ɗauki takalmi ya jefi ɗan uwansa da shi, sai takalmin ya kuskure ya tafi inda Salahuddin yake. Shi kuma lokacin shine Amirul Muminin fa.
Cikin ikon Allah sai takalmin ya kauce masa, ya faɗa wani gurbi ɓangare daban. To don ma kada wannan bawan ya ji ya yi laifi, kila sarki zai masa uquba. Amma shi sarkin da ya tashi an jefo takalmin ta damansa, kuma ya ga takalmin inda ya faɗi, sai waiwaya hagunsa yana cewa abokin zamansa, don Allah ina ma za mu je idan an jima, wai don kar ma bawan nan ya ɗauka ya yi wani laifi ko hankalinsa ya tashi, domin ya kawar da kai daga wancan wautar da bawan nan ya masa. Allah ya ji kan waliyanmu da kuma manyan malamanmu, ko in ce sahabbanmu. Allah Ubangiji ya ƙara musu, Allah Ubangiji ya ba mu albarkacinsu, Allah kuma ya gyara mana halayensu, kuma ya ba mu ikon yin koyi da abin da suke yi. Yawa, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Da fatan kun ji wannan tunasarwa kuma za a yi koyi. Wannan abun da aka faɗa koyi ne muke so mu yi, magana ce ga kamar uzurin ake son a nuna.
Gaskiya.
Kin sani buri na yanzu matan da muka je sai muna kin ga ba mu da magana sai akan su ringa mazajen su uzuri.
Gaskiya.
Hakuri shi ke tadda rabo. Idan ba a yi haƙuri ba, duk abin da ake so ba za ka samu ba.
Gaskiya ne. Ba za ka cimma burinka
To shine shi yasa na kawo dan wannan kissa a taƙaice.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Yawwa.
Haƙuri shine jigon rayuwa. Wallahi.
Yawwa. Allah Ubangiji ya ƙara mana dangana, ya ƙara mana haƙuri. Abin da na karanta ya ratsa duk jikina. Tun kana cikin mahaifiyarka Allah ya ƙare ka. Allah ya kare ka daga dukkan cuta, ya saka maka hanyar abincinka ba tare da ka sha wahala ba. Mamanka ta yi naƙuda tana zufa, ihu, kuka da hawaye. Kana faɗowa duniya cikin raɗaɗin zafin haihuwa, za ta yi murna, tana murnar, tana murmushi, tana godiya ga Allah da ya bata kai, da ya baka ikon kuma fitowa lafiya. Bayan an haife ka sai Allah ya janyo maka jijiyoyi guda biyu a ƙirjin mahaifiyarka da suke ɗauke da mafi tsaftar fitacciyar madara mai ɗumi a lokacin sanyi, mai sanyi a lokacin zafi, don ka samu hanyar yin ƙoto. Ka shigo duniya baka da ƙwayar haƙori. Daga lokacin da haƙori ya fara fito maka kake fara azabtar da mahaifiyarka da shi, amma ko da yaushe tana murna, tana nuna wa jama'a, tana cewa yaro na ya fara haƙori. Ka yi mata tumbuɗi, kashi, fitsari ta wanke ba tare da ta taɓa ko ya tsina fuska ba. Ka hana ta bacci, ka hana ta sukuni, amma tana murna, tana yaro na akwai shi da kuzari. Daga lokacin da ka samu ƙafa da haka ba za ka zauna ba, ka yi irin ƙiriniya, ka yi wannan, ka yi wannan. Mahaifiyarka ba ta ƙoshi sai ta tabbatar da ƙoshinka, ba ta sukuni da walwala sai ta ganka cikin walwala. Shin kana da abin da za ka iya saka mata? Duk wanda mamansa ta rasu muna roƙar mata rahama, da kuma duk wanda suke nan muna roƙon masa Allah Ubangiji ya ja musu da ransu, kuma Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon yin biyayya ga iyayenmu.
Amin.
Yana daga cikin haƙƙin mafi girma na mahaifa akan 'ya'yansu yawaita yi musu addu'a, musamman ma bayan rasuwarsu. Yana cikin alamar nagartar bawa da zama nagari a sake ka kana yawaita ka yawaita yin addu'a ga mahaifanka. Addu'ar 'ya'ya ga mahaifansu karɓaɓɓiya ce a wajen Allah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu mu yawaita yi masa addu'a don sauke wannan nauyi, musamman addu'ar neman musu gafara da rahama da aljanna a wajen Allah. Wannan addu'ar tana samun su Addu'a tana samun su cikin kabarin su, kuma tana janyo musu rahama da gafara Allah ko da sun mutu cikin zunubi mai girma. Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi wa iyayenmu addu'a. Sai da na Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai mutum akan ɗaukaka matsayinsa da darajarsa a cikin aljanna. Sai ya tambaya ya ce, daga ina wannan matsayi? Sai aka ce da shi, saboda gafarar da 'ya'yanka suka nema maka. Sai kuma aka iya kuma cewa yaro na ƙwarai ba zai gushe ba yana nemawa mahaifansa gafara a wajen Allah har sai Allah ya musu gafara, sannan ya ɗaukaka matsayinsa aljanna. Da fatan za a ci gaba da mai da hankali wajen yi wa iyaye biyayya. Abinda ake so a nuna a nan, ba wata biyayya ta wuce biyayya iyaye banda biyayya Allah da manzanninsa. Ba wata biyayya da ta wuce biyayya iyaye. Don haka Allah Ubangiji ya ba mu dama, ya ba mu kuma iko mu ci gaba da yin biyayya kuma ga iyayenmu da suka rasu, kuma Allah ya ba mu iko mu ci gaba da yi musu addu'a.
Amin.
Wanda suke rayan ma suna buƙatar addu'a. Akwai matsaloli da yawa wanda mun faɗe su a baya.
Namiji ne zai tashi, zai girma, zai yi aure, amma sai ya manta irin wahalar da mahaifiyarsa ta sha. Wani lokacin bakin da mace ta kai ɗanta namijin shikenan, kuma ta yi adabo da shi ɗakin aure.
Gaskiya.
Zai shigo mata a tsaitsaye, wani ma sai ki ga ya kwana 7, abin takaici, wai bai je ya ga mahaifiyarsa ba, ko kuma ya kwana yi wata ko watanni. Akwai matar da na ga ɗanta ta aurar da shi, ba irin wahalarsa da bata sha ba, ya girma ya zama wani, sai ya wata 2 bai je ya ganta ba. Wai shi babban burinsa, ai shi kawai tunkawansa yana ya ajiye mata komai da abin da suke buƙata zai tura musu, ba ta da wata matsala. Amma idan irin wa'annan mazan ba su sani cewar wannan ta ganka ta ji daɗin a zuciyarta, ta samu nutsuwa, ta hira da kai ko ta minti 10 ce, zai ƙara sa mata kwanciyar hankali da karsashi da jin daɗi. Wani lokacin da yawa da yawa iyayen akwai da su burinsu dai kawai su je su ga 'ya'yan. Ai ka je ka kula iyayen naka, ka nuna musu, ka zauna ka hira da su irin ta da uwa, kai shagwaba ka san ranka. Tunda idan kana gaban mahaifanka kaman dama ka zama jariri yaro. Wani akwai mazan da yawa masu kirki. Akwai wata da take gaya min cewa ita mijinta kullum daga can Nasara ne, wajejen gidan gwamna gidanta yake, shi kuma mijin yana can ƙarshen gari, can wajejen Kabugan nan, ai iyayen kai.
Iyayen.
Amma kullum daga sallar asuba ta kuma ganin sa, zai fita sallar asuba da kullum motar sai yake fita. In ya je ya gama addu'o'insa aka shafa, kafin shidan nan gari yana fara sha daga masallaci zai ɗau mota sai ya je gurin mahaifiyarsa. Kullum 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 haka ne.
Kin ga saboda yanayin fita aiki ma.
Kuma in ya dawo, saboda yanayin fita aiki bai san sana zai dawo. Wata ran ya dawo da lokaci ya biya, wata ran ba, amma bai taba fashi ba. Tana gaya min, tana ban labarin abin sai ya burge ni. Da fatan za a ci gaba da mai da hankali wajen biyayya, kuma ba a ce wai sai namiji ba biyayya iyaye, a'a, ke kanki kina gidan aure ya kamata ki kula da mahaifiyarki, iyaye ma gaba ɗaya, mahaifiya, uwa ko uba, ko da ai dole ki kula da ita.
To kin ga.
Abin da isa idan ma mijinki mai takura ne baya barin ki fita, akwai wayan nan da aka yi yanzu. Yawancin mata duk lalace ba a biya kan ya kai ya ka ba a rasa su da yan ƙananan wayoyin nan. At least a kullum za ki iya kira mahaifiyarki ku gaisa, za ki iya kiranta, amma ba zai ba kwana biyu tunda ke baki kike tarsirifin kanki ba, sai yadda aka yi da ke saboda yanayin sa kati da wasu abubuwa. Idan kuma mijinki ba mai takura ba ne, za ki dinga samun lokaci ko da sati biyu biyu kina zuwa kina ganin ta, kina gaishe ta. Saboda haka kulawa da iyaye shine idan aka ce uwa an yi jam'u ne, tunda an san duk inda aka je wurin uwa to uba yana gidan, idan kuma baya nan to uwar ce, in ma kuma ba uwar sai uban, shi ma dai yana buƙatar a bashi kulawa. A gidan aure na nan kuma ya kamata na zama mace mai haƙuri da juriya. Ina so na zama mai biyayya akan komai na gidan aure. Babu shakka kuwa za ki zama yayar mowa a wurin mijinki, dan sai kin fi kowa mowar ma a wurin shi, dan sai kin fi mowar ma a gurin shi. Saboda a yanzu da yawa mata sun mai da gidajen mazajenmu sansanin mataka. Daga zara an ce uwar gida an kawo miki abokiyar zama, shi kenan haƙurin mu ya ƙare. Kai wata daga ranar tarbiyyar da iyayenta suka mata duk ya rushe. Wata ɗan tsafta da suka kula da mai gidan ma, wata ɗan tsafta da take da kula da mai gidan ma ta daina. Sannan iyayen shi da ƴan uwan shi sun zama mata abokan gaba. Haba mata, to ta yaya za mu gyara tsarin gidan aurenmu idan ba mu yi haƙuri ba? Uwar gida, daga zarar an ɗaura aure an kawo ki gidan aure, Allah ya yi kun kwana lafiya kun tashi lafiya. To daga lokacin sai ki gode wa Allah da ya sa kika yi auren lafiya, kika shigo lafiya. Daga lokacin sai ki sa wa ranki haƙuri da duk wanda Allah ya haɗa ku rayuwa da su, miji ne, abokiyar zama ce, yan uwan miji ne, iyayen miji ne, ke hatta maƙotanki sai kin yi haƙurin zama da su. Uwar gida, shin kin san ta yaya ma za ki fara haƙuri da zaman gidanki? To ko da mijinki lashe ki yake yi don soyayya, wallahi idan har kuka zauna a inuwa ɗaya sai kin yi haƙuri, shi ma ya yi haƙuri. Sannan ko yaya kuɗin mijinki yake, dole wataran sai kin yi haƙuri da abin buƙatu na rayuwar gidanki, ko da kuwa ya fita abin ya yanke miki ko ya ƙare baya nan ko wani abu. A nan ana son a nuna haƙuri da juriya ko me na rayuwa. Duk wani jin daɗi wataran sai an ɗan samu karsashi. Kuma sannan dole idan zama ya zama fa dole za a iya samun saɓani. Uwar gida, ki zama mai haƙuri da akwai ɗan mijinki da babin shi, ki zama mai kawaici da kau da kai akan dukiyar shi, sai ku zauna lafiya. Ki zama mai yawan godiya mijinki, mai godewa mijinki, sai ku zauna lafiya. Ki zama mai yawan kyawawan lafazi ga mijinki, sai ku zauna lafiya. Sannan ki san lokacin gaya mishi buƙatunki na gida da wasu abubuwan. Duk ba kowane lokaci ake gaya miji matsala ko buƙata ko kai ƙara ba. Kalamai masu daɗi yana ƙara kusanci da mai gida. Ba wai kullum ki tsaya Jamar ki tsaya ganda, ki tsaya kina ganda ko kina man magana gatsal gatsal da abin da ya fito bakin ki, ko kuma ke burin ki inda ya gaya miki mara daɗi kafin ya maida ya ko ya rufe baki kin mayar masa. Ki yi ƙoƙari da irin sunan da wayayyun mata suke kiran mazajen su da shi, kamar to wannan gashi dai wai irin honey, husby, sweetie, darling, handsome, my dear, my heart da dai sauransu. Kin ga a Hausance wasu zaki ji suna cewa abban wane ne, shi ma girmama ne idan ba za ka yi ma bi irin wannan hanyar ba. Kin gane? Wasu wata akwai ma matan da zaki ji suna cewa mijin su nawan. Eh, wasu zaki ji suna cewa akwai wasu su ce darling, wasu su ce yaya, duk zaki ji akwai suna da zaki iya laƙa, wasu habibi, wasu sahibi, duk zaka iya amfani da shi.
Ɗaukan hankali.
Abin nufi dai da ɗaukan hankali da girmamawa, ɗaukan hankali da girmamawa. Ni dai tun ina yar tatsitsiya ta, ina karamata, ban taɓa faɗar, ban buɗe ido in ce wa mai gida na faɗi sunan shi kai tsaye ba. Kuma alhamdulillah, ko ni ma ɗin tun ina yar jaririya akwai suna na musamman da ake gaya min, wanda kuma har yanzu shi ake gaya min, wanda mai gida na yake gaya min. To ba mu ce wai lallai mai gida sai ya wani kakaro suna na wani soyayya ko na me ba. Ke zaki fara, ke ce karama, babban burinki da abin da zaki masa dan ya ji daɗi ki gaya masa. Kai kuma ba wai bata ce maka sweetie ko me ka ringa faɗa ba, ko ce maka ta yi abban wani, ai ta girmama ka.
Gaskiya.
Ko ta ce maka yaya na, ko ta ce maka oga, ko ta ce maka mai gida, duk dai abin da ta ce, ko ranka ya daɗe. Duk wannan irin suna ne da ake gaya miji domin girmamawa. Kuma dai faɗar sunansa, ni dai a guri na a tarbiyyance, irin a ringa faɗa tsada gatsal gatsal, sai nake ganin bai yi ba kuma bai dace ba, ba daɗi. Da fatan kun ji. Na san dai yanzu da yawa da yawa da yawa da yawa matayen su ma sun ji kuma sun gyara. Dama yau na ce ba zan fitar da mauri'i ba, za mu yi ɗan kama kama ne saboda mu tunasar da matan, mu tunasar da mazan. Yanzu kamar wannan maganar da muka yi akan girmama iyaye, to mun yi ta a baya, amma su kansu mazan suna da gyara sosai a nan. Kai matan, mace ce za ki ganta ta je ta auri miji da uwarsa da komai ɗin shi, amma sai ta fara kwanaki ma kin ga mun yi magana nan, ko ba haka bane? Duk abin da zai mahaifiyarsa sai ta ji haushi, sai ta yi faɗa, sai ta nuna ɓacin rai. Idan ma ba za ki iya furta ba, a fuskarki sai ya fahimci cewar babarsa da wata waya ma za ta yi, wata waya zai wa babarsa da safe ya gaishe ta, wallahi sai ta ji haushi.
Kin ga kuwa, iyazu billahi.
Wa iyazu billahi.
Haba.
Shi da mahaifiyar shi, shi da uwarsa. Ya kira ta a fuskar suna walwala suna farin ciki, sai kiga duk ta ɗauki. Na ga wanda ya gaya min haka. Kun ga wannan ai ba tarbiya bace, ba dacewa bane.
Ba tarbiya bace.
Kuma ke ma zaki iya haihuwa, tunda duk abin da kai kamata dini ne ake cewa.
Tudan ba.
Yawwa, duk abin da kai za a yi maka. Don haka ke ai mijinki ba shi da wani makusanci ko abokin shawara wanda ya fi ki. Ba sai kin ce wai shawara zan baka ba, a hikimce ma za ki ringa nuna masa martaba da kuma girman mahaifiya da kuma kyautata mata.
Da kusanta shi da ita.
Yawwa.
Ka riƙa kusanta shi da
Yau idan Allah yaushe daban da ka je ka gaida hajiyar mu, idan hajiya kuke ce mata, idan mama ne maman mu, idan baba ce babar mu, duk za ki iya gaya masa ka to yau in ka dawo, kana da daga ofis, kana da daga kasuwa, gaskiya ka ji za mu je mu gaida wancan, za mu je mu gaishe ta. Za ki iya masa waya yana kasuwa, ya da Allah ka siyo lemo da ayaba ko ka taho min da kaza, me zaki da shi, za mu je mu gaida baba ne. In kin san yana da hali, kuma ko ba mai halin bane, haka kurma za ku iya zuwa ku je ku ɗauka ku ɗebi yara, ta kama jikokin da ta ji daɗi, ta yi wasa da su, su ku tattauna kuma kankanta abu ko ɗan abin da kuka dafa ne, idan kuna daga nesa ba kwa miƙa mata kullum, a rana a zuba a tafi mata da shi.
Gaskiya ne.
Kin ga wannan za ta ringa alfahari da ke, kuma wallahi ta san ke kika assasa abu, ke kika sa a yi abu.
Sosai.
Amma ta kasance ke ba kya son sa da alheri, kuma ba kya son ki ga mijinki ya alheri.
Kuma musamman mahaifiya.
kin ga- Eh, to sai a ce Allah wadarai da halinki. Wannan abin bai yiwu ba, bai kyautu ba. Don haka da Allah da Annabi, mata masu irin wannan su daina kuma su gyara halayensu, saboda ita uwan nan shine jigo. Idan mijinki ya kama ta ya riƙe ta ma, za ta ga komai nasa canjawa yake ci da gabansa. Kamar yadda aka ce in ya kama ki riƙe ke kyautata miki, zai ci gaba da ganin buɗi da wannan haka. To ma fa mahaifiya To ita ce kan gaba.
Ita ce ma kan gaba. Ita da ta sha wahalar shi ta kashi duniya.
To.
Gaskiya ka. Sai mata mun ji tsoron Allah momi. Akwai matsalolin nan sosai wallahi.
Akwai su.
Wata in ta samu mijin gani take kawai shi kenan ya zama mallakinta.
Ya zama nata sai da yi da shi.
In ta yi haƙuri ma da mahaifiyar ta zo tana gani ba yanda za ta yi, Dole ita ita ce, to wata sai ki ga 'yan uwan shi ciki ɗaya shiga take tsakaninsu da shi.
Gaskiya.
Za ki ga mutum ya kai matsayin da Allah ya hore mishi, ya mai sutura, ita da 'ya'yanta da 'yan uwanta da iyayenta, duk yana wahalta musu. Amma sai ki ga 'yan uwan shi ciki ɗaya abin tausayi in kika ga rayuwar da suke ciki.
Inna lillahi.
Idan namiji ne wani karatu a walagigi zai ringa yi, ɗan uwan nan ba zai iya tsayawa ya taimake shi ya karatun ba. In mata ne a gidan aure har sai ta ringa gaya mishi, to kai komai ba kai kake mun ba, ita mijinta ba zai iya mata ba, sai dai a riƙa gadara wanta yana da kuɗi kai za ka riƙa mata, ka ji kai ma da taka man da ta 'ya'yanka.
Wallahi akwai su sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga ba daidai ba ne wannan. At least ko da hakan ne a tsaya a duba, sai ki taimaki mijinki ki ba shi shawara tunda zumuncin nan Allah ne ya ce dole a yi shi.
Matar tsiya kenan. Dole.
To baban wane ko abban wane ga wance fa a halin da take ciki. Mu tsaya mu duba mu gani mijin aiki ne ba shi da shi ko kwa sana'a ce ko tunda mijin 'yar uwar shi ne.
Sosai.
In aikin ne yake da hanya a taimaka a sama mishi aiki.
Sosai.
In sana'a ce a taimake shi.
To.
Kin ga wannan mijin ƙanwar tashi in dai ɗan halak ne, ka samu wan matarka ya taimake ka ya tsaya a jikinka, ai zai tsaya ya kula da iyalansa. Gobe ba za ta taso ta kawo mishi matsalan nan ba.
Sosai. Haka ne.
In ƙanwace take neman taimakon, ka tsaya ka taimake ta, jari za ka bata ko kwa karatun ta ta rasa aikin, in kana da hanya a samo mata aikin nan a taimake ta. Kai ma shi kenan ka huta, ba za ta ƙara kallon ka ba ma.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Ƙarshe duk da halin ka ma mata da zumunci za ta zo ta riƙa maka kai ma abin da za ka ji daɗi.
Ƙwarai.
Kuma rayuwa ba a san inda za ta kai ba, ko mutuwa ko menene, ko kuma ita ma 'yar uwan nan taka tana haihuwa, Allah ya zo ya ɗaukaka 'ya'yan nan nata, sai kuma ki ga a zo a ga ba daidai ba ne.
Ƙwarai.
Daga nan zumunci ya lalace.
Gaskiya.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah 'yan uwana mata mu ji tsoron Allah, mu dubi zumunci, mu ringa gyara tsakanin mazajenmu da 'yan uwansu, musamman uwa kuma. Uwa ita ce jigon komai.
Ita ce.
Za ki ga duk tsiya matar ko tana yi wata takan haƙura dai ko yaya a yi wa uwa. Amma uwa kuma za ki ga tana da baƙin cikin wannan, ta ƙi ta ƙyale shi ya taimaki 'yan uwan shi. Dan Allah 'yan uwana mata mu taimaka, mu ringa yin komai domin Allah.
Gaskiya ne. Za ki ga kamar yadda kika faɗa ɗin haka ne. Ba za ta bari wata matar mijin ya taimaka wa 'yan uwan nasa ba.
Ba za su bari ba.
Ba sa bari. Kuma idan za a yi abu ma za a yi cikin ɓacin rai ko a tsiyace. Hatta akwai maza masu imani su rasa yadda za su yi da matan fa, sai dai in za su yi wa iyayensu abu ko 'yan uwansu sai dai su yi a ɓoye.
A ɓoye, to wace irin masifa ce wannan?
Idan kuma ta ji labari la haula wala quwwata hankalinta sai ya tashi ta ringa cewa ma wai an magance mata miji dan ya je ne wa iyayensa ko yana yi wa 'yan uwansa. Kin ga wannan ba abu ne mai ba a ke idan in ya fita haƙƙinki ya baki abin da kike so.
Ni ya ƙare a jikinsu. Shi kenan.
Kin gaya masa matsalar ki yayi miki, to me naki? Me naki? Gaskiya abin da kika faɗa wannan kin yi bayani mai gamsarwa kuma abin dubawa. Kuma mata masu irin wannan halin da fatan za su yi su daina. Ko kuma maza ku ringa kula da su. Akwai namijin da shi kuma idan ba matar ce mata nusa da shi ba, ba zai gane me ya kamata yi ba.
Ba zai da wannan gaskiya ne.
Shi kenan baya kula da uwa, baya kula da ƴan uwan da wanda duk ya kamata, ita kuma ta yi shiru, burinta ita da ƴaƴanta kawai zai yi wa.
To kin ga dama kullum kamar yadda kike faɗe, mace in dai ta laƙanci mijinta, ai kamar yaro ne da take ba shi mama.
Eh, gaskiya kamar raƙumi da akala ne.
Yauwa yawanci mazan idan kika kalle sai kin musu uzuri, su kamar haka Allah ya yi su.
Sosai. Eh.
Ba sa sanin irin wa'annan abubuwan, amma in mace ta gari ce tana sa shi a hanya, tana nuna mai in dai ta laƙance shi to wallahi za ki ga yana za ta zama abokiyar shawararsa, tunda abokiyar sirrinsa ce dama.
Kuma idan ba mai sanyin ba ne kowa ke yi kiwo wancan kai rabu da ni kaza.
A'a,
To in zai miki faɗa sau dubu, in an kwana biyu ƙara kawo mishi magana.
gaskiya ne.
Idan ma ka miki abu yake akan ki sai ki ce wannan ina ganin akai wance, ki faɗi ƙanwarsa wacce kisan tana da buƙatar wani abu ko da a tamfofi uku sai ki ce to wannan ni barin ɗau biyu ita akai mata ɗaya.
Wance.
Misali, ka ringa wani baban wani, ka ringa kaza, ya kamata ka ringa kaza, ka ringa.
Gaskiya ne.
Kina gaya masa wallahi tallahi tun ba ta shigarsa idan irin marasa imanin nan marasa sun manta, kin san akwai maza za ki ga su ba ruwansu da iyayen kawai da abin da suka samu daga su sai matarsu.
Sosai, sosai shi ba laifinsu ba ne, ba suna yi iya ƙarfinsu suna yi.
Kuma wallahi ba laifin matan ba ne. Matan za ki ga suna faɗan ma ba a ji. To eh, ko da an samu wannan ki ci gaba da gaya masa ba faɗa ba, shi namiji siyasa yake so da kwakwantawa da kwantar da hankali.
Da rarrashi.
Da rarrashi, kaza kaza kaza, ka ringa kaza. In ma wani ɓacin rai ne ko ƴan uwan ne suka yi wani abu, ki ƙoƙari ki sada su, ki daidaita su. To ai kai kai ne babba, ko kuma ai kai kai ne ƙarami misali.
Ƙarke.
Kamata yi kai kaza kai kaza kai kaza. Ɗan uwanka ne fa. Ta abin da kai baka faɗi ba, ka rabu da su. To irin wannan ma shi ma yana da daɗi. Ko kuma mahaifiyarka ce, ko da mahaifiyar nan ta nuna miki ba ta ƙaunar ki, dan akwai iyayen mijin su kuma da koyaushe sirkan na kyautata musu matan 'ya'yan abu, amma da abin da za a kai kin san mun taɓa yin wannan program ɗin wajen sati 3 muka ɗauka wajen shekara 2.
Sosai. Ba sa son su. Sosai sosai. A'a, ba ma zuwa ba, gashi za su zo miki da koke-koke, su gaya miki matsalar bala'in uwan miji, suna ƙoƙarin suna komai.
Eh, eh, to wata koya naman jikinki zaki yanka ki kai mata fa ba za ki burge ta.
Ba ƙauna ne ai.
Sai ta ɗauka ai ya zama wajibin dole ki mata tunda dama ɗanta kike aure. Kuma ko ke zaki mata alheri da kuɗinki ki kai mata ba ta burge ba, tunda ita za ta yi karɓa kika yi.
Sosai. Majority ma za ki ga sosai irin waɗannan su ne marufa asirin mijin ma. Ta haɗo nan ta haɗo can.
To yanzu dai rayuwar to shi yasa wannan da muka yi sai mina abin da muke ta gaya muku juriya, haƙuri, tawakkali, ƙarin imani, sawa a ranki cewar ke auren kika zo yi kuma ibada zaki, kuma aljanna ki zaki nema.
Haƙuri.
Idan mijinki ya miki ba daidai ba ko kika ga cin mutuncin ya ci mutunci ki a zuciya ki ce Allah ya shirya min shi. Ki ware lokaci na addu'a ki ringa mishi addu'a shirya, kamar yadda kama idan ka ga matarka ta bauɗe ka ringa mata addu'a shirya. Kar ka ɗauka a ranka cewa wai ni na gama zama da ita ko kuma barin auro wata in wulaƙanta ta. A'a, a neman mata shirya, a neman mata cewar Allah ya shirye ta me, a ci gaba mata da wa'azi da nasiha da kaɗan kaɗan. Idan ka fahimci rashin jahilci ne mata yawa, rashin ilimin addini, inda 'yan makarantar Islamiyya a kusa, a saka ta.
A sa ta. Gaskiya.
A bata lokacin da ta samu ta je, in ɗan da yamma ne awa 1 2 ta je ta da, inda safe ne to. Duk abin da ya kamata a yi domin a samu sassauci da nutsuwa da zama a yi shi. Mu kam yanzu alhamdulillahi a taron da sun kaka mana shawarwari akan cewa mu buɗe makarantar matan aure akan zamantakewa da amare, kuma mun daɗe muna shirye-shiryen haka.
Eh, dama kin ga abin da kike ta buri kenan. Gaskiya. Gaskiya.
Kuma insha Allahu za mu yi, za mu buɗe kawai domin a sami ingantacciyar rayuwa a cikin iyali, a cikin kuma aure.
Gaskiya.
Allah dai ya mana jagora, kuma Ubangiji Allah ka ba mu dacewa.
Amin, amin.
Mazaje ku kuma Allah ya ba ku ikon yin haƙurin zama da mu da juriya. Allah ya ba ku ikon sauke nauyin da ya ɗora muku nama a kanku.
Amin.
Allah ya ba ku ikon bi mana haƙunan mu na zahiri da baɗini. Zahiran wa baɗinan akwai matsaloli da yawa. Mazajen da suke zaune, wai sai ka ga namiji a zaune da matarsa. Kai ina lillahi, wata da ta zo ranar taron dan dai kawai an min yawa ne, na ce ta same ni a gida. Ta zo ta durƙusa a gabana lokacin an tashi irin ana gana ta musamman kuma ana yin bananzan magunguna. Ta zo ta kama ni ta ɗan dafa cinyata ta sunkuya. Ta ce malama dan Allah ki saurare ni, wata matsala ce da ni. Na ce meye matsala ki, kin gani ina cikin. Ta ce wallahi mijina rabon da ya sadu da ni ya kusance ni shekara 5. Na kalle ta nace shekara 5, ta ce iya, ce to ina jin bashi da lafiya. Yanzu ku samu maganin sanyi a bashi, ku sha maganin sanyi ke da shi, kuma sannan bayan kin sha maganin sanyin ke da shi, sai kuma ku zo a samu masa na ƙarfi ya sha. Wataƙila bashi da lafiya ne, ki haƙuri. Sai idan ta ci ciko hawaye suka zubo. Sai ce min ta lafiyar sa kalau malama, ai mu huɗu ne.
Ka ji rashin imani.
Ta ce ni ce uwar gidansa, sauran kowace ciki take tana haihuwa a shekara 5 nan daga mai 'ya'ya 2 sai 3. Ni kaɗai ce ya ƙaurace wa shekara 5. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ina raji'un.
Wannan wani irin cin zali ne. Matarsa irin ko ta ladan noma ko ta saurayi da budurwa, an ci moriyar ganga an yada kuranta, an samu sababbi an koma kansu.
Ga babu adalci a nan.
Yanzu dan Allah dan annabi wannan mutumin ya adalci. Na rasa amsar da zan ba mata nan, me zan ce mata. Tunda ko matar auren fari a kanta ka fara sanin auren, a kanta ka fara nishaɗin rayuwa da jin daɗin rayuwa.
Gaskiya.
Ita ya kamata ka daraja, ita ya kamata ka ɗaukaka, ita ya kamata ka nuna wa duk wata mace da za ta auro, da ta auro fa sai ta bi bayanta.
Bayan ta ce. Gaskiya ne.
Mace duk girmanta, duk girmanta, duk shekarunta tana buƙatar namiji in dai tana da rai da lafiya. Ana girma sha'awa tana ƙara tashi ne wallahi. Shekara 35, 40 zuwa 50 mata a lokacin suke kan fini zuwa da ma bata san daɗin aure ba a lokacin yake zuwa mata. Lokacin take da buƙatar ka, yanzu take da buƙatar ka. Amma kai kuma yanzu ka ce baka da buƙatar, baka da lokacin ta. Ga sababbin zuma nan, gashi nan har mata uku da ke kowace kana mu'amala da ita, amma ita wannan ka juya mata baya. Me laifinta? Me take maka? Me matsalar ta? Ke zo nan. Kin ga matan nan uku wallahi ni dai ai ba rufi, ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Abin da ya kamata ya gaya mata kenan.
Gaskiya ne.
Kin ga matan nan guda uku? Kin ga wance da wance da wance, wallahi ni dai in na kwanta da su. Ke ko na kwanta da ke zafi nake ji, ko kuma a bushe kike jijjiki na ya goge ba na jin daɗi. Ko ke me yake, ko kuma gaban ki wari yake. Me mataki? Idan har kana so kai adalin namiji ne da kanka zaka je ka nemi mata magani ko ka ɗauke ta ka kai ta asibiti. Ko gurin masu maganin da ka yadda da su.
Gaskiya.
Shikenan kuma sai a kaurace mata, a zuba mata ido, shikenan ta je ta mutu aka ta lalace. Tana sa abin aranta, tana sa abin aranta, tana sa abin aranta, hawan jini na faruwa, ta ilma zuciya ta zo ta buga lokaci guda ta faɗi ta mutuwa farar ɗaya, saboda masifa da bala'i da kunci da yake damunta a zuciyarta.
Kin ga babu adalci ana.
Kin ga magana ta faɗo, niyya ta sai wani satin ya kamata in baje wannan matsalolin da na samu daga mata. Amma wannan abin yana yi mun ciwo a raina, na kasa danne shi.
Dole ne.
Na ce ta je gida ta same ni mu ga yadda za a bullo lamarin. Ni in mijin ma zan fuskanta, wallahi zan fuskance shi. In shi zan je zan iya magana da shi, zan iya neman mijin. Wannan magana ba adalci.
Gaskiya ne. Babu.
Tana ganin ta dan girma ga 'ya'ya, ta je ta ce wa iyaye, kuma sanan da irin kunya irin ta daɗin da dan babba ce ita ganta, ya za ita je ta ga iyaye wannan abu? Sai dai fa ta bar abin bakin ciki, an kashe ta zai ya kashe ta.
Wannan magana. Gaskiya.
Ga abu bai kyautu ba.
A bai yi ba.
To wannan magana da na yi ne da Allah da Annabi, na yi ta ne saboda maza masu kamanceceniya da irin wannan halin.
Kuma akwai matsalolin sosai.
Akwai irin wannan matsalar a ƙasa sosai. Ya kamata a ce da Allah da Annabi matan ku ku ringa ba su haƙƙin ku, haƙƙi inda matsala a yi ƙoƙari a gyara. In ka ji wani abu daga gare ta ka gaya mata, ba wai ki tafi ki nemi magani ba, ki je ki gaya mai me ya kamata ne.
Gaskiya ne.
Duk me maganin da hankalinka ya kwanta da shi, in ka da ingancin sa je ka karɓa. Idan asibiti ne ka tafi asibitin da kake so ka kai ta, za su ba ku shawarwari masu kyau a asibitin nan su ma. Idan da maganin da ya dace za su ce ai kaza ai kaza, su yi mata gwaje-gwaje. In ma infection din ne suna faɗa.
Gaskiya ne.
Ka sa adalci da riƙon amana a zuciyarka. Abin da ya kamata ka yi kenan. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa, ko kuma mata Allah ya ƙara muku haƙuri da juriya da dangana, kuma Allah ya ƙara muku haƙurin biyayya. Ku ci gaba da biyayya, kar ki ga kina taya mijinki baya gani daga hantara sai zani, ki ci gaba da yi, zai daina wata ran. Ki ci gaba da haƙurin, haƙurin shine jigon rayuwar mu. Kuma maza kuna da matan da yawa wanda kuma zaman haƙurin kuke da su, mun sani.
Gaskiya ne.
Marasa tarbiyya, marasa biyayya, ko kuma an ba su tarbiyya a gida sun je sun watsar.
Ga yana yi kamar zai yanki jikin shi ya bayar.
To kuma namiji maza dama ku ne masu abu a hannunku, ku ne alaka wani akala take hannunku. Yanzu kuka ce kun gama, ta gamu, an gama ɗin kenan. Da Allah a ringa danna zuciya banda saurin yanke hukunci, a ringa yin haƙuri daga maza har matan. Duk abin da kuka kun yi haƙurin ya fi ƙarfi, kuna da magabata ku je ku kai musu. Bari mu ɗan yi tsaraba sai a fara amsa tambayoyi. Allah ka samu dace.
Amin.
A maganin bushewar ni'ima irin ta ɓangaren na mijin daren nan, masu matsalar namijin dare ba ni'ima ko su ji kamar namiji ya aure su da sauransu, yadda zaki kori namijin dare insha Allah. Man habbatus sauda, man zaitun, man tafarnuwa, man hulba, man hisdul hinj, sai kuma shazabu. Sai ki haɗa su waje guda, ki samu jan muski ki ɗora akan wuta ya ɗan soyu, sai ki haɗa da sauran mayukan ki gauraya sosai, ki dinga shafa musamman in kin zo kwanciya. Ki samu nono sai ki ɗora shi a wuta ya tafasa sosai, sai ki samu man zaitun alhawaj, sai ki tofa ayoyin ruƙiya a ciki, sai ki zuba cikin nonon kina sha. Ki samu ganyen magarya guda 7 sai ki dandake su, ki sa a kofi, sai ki sa ruwa, ki tofa ayoyin ruƙiya a ciki, sai ki sha, kuma ki shafa jikinki duka da shi. Ki dinga yi har sai kin samu sauƙi. Ya kamata mu gane duk wani magani da ya shafi jinnu, haƙuri ake yi da kuma juriya, haƙuri kan yin magani da kuma jurewa akan duk wani abu da maganin ya sa mutum, domin sai an daure lokacin ana yi sai a zo a rabu da shi. In dai ana yawan yi, ana yawan yi, to sai a zo sai a rabu da maganin. Kuma yawancin magungunan jinin kin ga ai ba su da daɗi. In hayaki ne zaki ji shi wani iri, to shine aka ce dawo da ni'ima ga matar da ta haihu. Rashin ni'ima bayan haihuwa kuma ki samu goron tula kina cin sa kamar guda 2 safe da yamma. Yawa goron tulan nan ana samun sa a wani ƙauye can cikin garin Gombe. A matan garin ma ana ce musu matan tula, ko kuma ana ce musu matan tula. A da ba a san da shi ba, su kawai in ya faɗo za su ɗauka yara su ɗan tsotsa su yi amfani da shi su ɗan ci su mene. Matan garin kuma suna sha, kuma matan garin an ce wasu irin mata ne baƙaƙe masu muni a cikin can wani ƙauyen, sunan garin Tula sunan ƙauyen. To aka ce sai aka samu wata mata da ta je ta ɗauka ta kai shi, na manta sunan garin da aka ce ta kai, da suka ce matan sai kawai suka ji canji a yanayin su da jikinsu, duk sanda suka ci sai su ringa ji. To shi ma wannan yana da amfani ga wadda ta samu, amma idan bai samu ma kusa da mu aka kai kayan ni'imar, kawai dai abu ne aka sa. Idan za ki sha gwanda ki, ki sha kankana ki, ki sha raken ki, ai magana ta kare. Za su iya miki abin aikin da ma goron tula wataƙila ba zai miki ba. Yawwa, ka ba mu dacewa.
Sai kuma lokaci ya zo mu fara amsa tambayoyi ko mu ɗan ƙara tsarabar?
Ko ki ɗan ƙara musu wata.
To a ƙara musu wata ko? To bari mu wannan shayin matan. Shi kuma wannan wani nau'in shayi ne mai sirrika daban-daban tare da matuƙar tasiri a jikin mace da namiji, amma tasirinsa ya fi ƙarfi ga mata saboda yanayin halittarsu, domin ko yana matuƙar maganin sanyi wato infection, wanda ko ya kai shekara 10 a jikinki sai ya fita daɗin daɗawa, yana saukar da wadatacciyar ni'ima, wanke dattin mara da mahaifa, maganin jinin rage ƙiba da sauransu. Wannan shayi yana maganin nuka da yawa wanda ba za su lissafu ba, kawai sai kin gwada za ki tabbatar. Sannan kuma wannan shayi da farkon shanki ba lallai da ki ji daɗinsa ba, amma idan kika saba da shi, yar uwa, ba za ki iya rabuwa da shi ba, yadda za ki ga yana ɗauraye ki da yi miki maganin wannan suka da yake biki da wannan warin na ƙasan ki duk sai ya kore su gaba ɗaya. Amma shi wannan shayin ba wai kullum za ki mai da shi abin shan ki ba, amma daga farko za ki dinga shan su sau 5 ko sau 4 a sati ɗaya. Amma daga baya idan ya ratsa ki sai ki koma sha sau 2 ko sau 3 a sati ya ishe ki. Amma fa ba waraka rana ɗaya zai miki ba, dama shi magani yawanci kana sha yana ratsa jikinka, kana sha kana ratsa jikinka.
Ma kuka ce irin wannan
In kaman maganin sanyi, kaman maganin sanyi na aikin gani, tunda consulting ne ai in na ba mutum zan ce sai ya sha kwana 20 a jere.
Gaskiya ne.
Ba kuma fashi, kuma safe da yamma zaka sha. Saboda ana son shi magani ko ya yake abu ka'idarsa, saboda sai yana ta kama jikin kuma kana ta fitsari yana fita. Zaki samu wannan shayin in zaki hada, zaki samu kanumfari, masoro, abbahan, kirfa, citta, albabanuj, kisdul hindi, na'ana, lemon grass, habbatus sauda, green tea, ruman, raihan ita ce ɗaɗɗoya, garin zogale, hulba, tafarnuwa, sata'annis da zuma. Idan za ki haɗa wannan shayin, za ki ɗibi kowanne daga cikin wannan kayan, za ki ɗauki cokali ɗaya, cokalin shayi ɗaya. Abinda isa kuma rabin shi sai ka haɗa su ka dakar da su, kamar nana sai ki shanya ta bushe ki daka duk wayannan abin su lemon greens ɗin. Idan kika daka sai kowanne ki ɗabi shayi cokali ɗaya, ki samu ruwa ƙaramin kofi guda 3 sai ki sa siga. Kuma idan kin tashi ma kika daddaka su za ki iya haɗa su, bari ki ce bari ki samu cokali uku uku ko cokali in kika daka kika tankaɗe suka laushi za ki iya haɗe su guri ɗaya.
Gaskiya.
In zaki kika samu cikakken teaspoon ɗin ki ma kika zuba za ki iya yi.
ka zuba,
To kaɗan sai ki zuba kofi guda 3 sai ki sa siga ko zuma, amma kaɗan ba da yawa ba, sai ki tafasa da su ya dahu sosai, sai ki sauƙi ki ringa ki shanye a hankali da zafin sai da zaki sha. Kuma zaki sha da safe kafin ki karya ko da al'asar kafin ki ci abincin dare. In kika rage wannan kin yi, in sha Allah in kika riƙe wannan kuma kin yi bye bye da ciwon sanyi yawwa insha Allah. Cokali ɗaya ma muku gwari-gwari, za ki iya yin cokali ɗaya na shayi kawai da ruwa kofi ɗaya, ba sai kin yi kofi 3 ba. Allah ya ba mu dacewa. Yawa to mu ƙara ko kuma mu bari kawai mu ƙara tsarabar ko mu batta.
Saboda yanayin tambayoyin kuma na zuwa.
To bari mu tafi kai tsaye ga amsa tambayoyin. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya sa kuma nasiha da aka yi da abin da aka faɗa a ji kuma ya aiki da ita. Kamar yadda muka je kin ga seminar nan, abin da muka ta maimaitawa matan ba wai a ji a ji daɗi a ce yayi kyau ba.
Yawwa.
Program ɗin yayi, a ji a yi amfani da shi. A ji a yi amfani da shi, mu shine babban burinmu. Ubangiji Allah ya bada ikon ɗauka da kuma yin abin amfani da duk abin da muka faɗa daidai kuma mai alkhairi, kuma wanda muka faɗa wanda muka kauce hanya ko muka yi ba daidai ba ko muka faɗa ba daidai ba, Allah ka yafe mana.
Amin. Salam, anti yaya aiki? Dan Allah ki bani shawara, mai ɗaki na ta ƙaurace min yau kimanin kwana 62 rabona da ita. Ina yi mata magana sai ta ce ita wuya.
To ki faɗi lambobin da za a turo saƙo.
Oh, na manta ka. Domin turo saƙo a rubuce ko kuma masu son yin magana da malama za su kira 08028586967. Ga masu turo saƙo a rubuce ko kuma masu son yin magana da malama sai su kira 08028586967.
Matarsa ta ƙaurace masa?
Wai yau kwana 62 rabansa da ita.
In ya kira ta ba ta zuwa ne?
Sai ta ce wai wuya.
To tana da problem ne? Ina jin budurwa an ko sabuwar amarya ce ko kuma tana da matsalar infection. Ba haka ya kamata a yi ba, zuwa haka ga to in wuyar ce me ya haifar miki da wuyar, wace irin ciwo ke ji? Kamata yayi ku zauna ku yi magana da ita, idan an tabbatar da matsala a nemi magani, idan sanyi yana sa jin zafi. In kuma ba haka ba to ku zauna ku yi magana, in kuma jure maka ne ba ta iya yi, ka tabbatar ba za ta iya ba, irin ko kai kana da buƙata da yawa za ka yi ka kuma yi, ita kuma ta ce ta gaji ko wuya, to wannan gaskiya ku nemi maslaha. Idan har ba za ta iya juya ba to sai hurumin shigo ƙarin aure ya zo.
Ko?
Eh, in dai to ba za ta iya juriya ba, shi kuma yana da buƙata. Shi ta bar shi cikin damuwa ya zai da ransa. Ita kuma za ta shiga damuwa idan har ya takura mata yayi ya kuma yi ya kuma yi, ita akwai iyakacin buƙatar wata za ta iya ɗauke masa. Kin gane?
Gaskiya.
To idan dama gaya mata za ka yi ka fito sosai ka gaya mata. To idan har ba ke ɗauke buƙata ta ba, amma sai an fara matakin magani.
Gaskiya.
Ba wai kai tsaye za ka je ka gaya mata ba me yake mai haifar mata da haka. Akwai na larura. Idan har aka bi matakin maganin aka tabbatar daga gare ta ne, to sai maganar wannan idan da hali da za a yi.
Gaskiya.
Idan kuma babu dai sai a yi ta bata magunguna da ta ƙara juriya da sha'awa da sauransu. Sai a ka haɗa mata magunguna wanda za ta yi ta amfani da su masu kyau a ringa bata. Ina ganin wannan ma zai ta ringa sha.
Wannan ta ce salam anti baby, don Allah idan ina fitsari sai na dinga jin zafi. Gashi wani zubin yana tahowa da gudan jini. Sako daga LKT.
Tabɗi, ta tafi asibiti. Ta je a duba a ga me.
Wannan ta ce salam anti, don Allah ki taimaka min. Gabana ne yake tsagewa, ga ƙaiƙayi, ga fitar farin ruwa. Iska tana fita, gashi fatar wurin ta yamushe. Kuma duk lokacin da za mu yi mu'amala aure da mai gidana sai ya ce baya jin daɗi na. Ciwo sai gaba yake, don Allah mamana ki taimaka min da magani wanda zan yi ko zan dace. Allah ya baki aljanna.
To amin ya rabbi. Sanyi ne ya yi katutu ya gama cin ƙarfin ta ko ina. Kawai maganin sanyi gashi na ma mun faɗi wasu aitaki.
Wannan ta ce malama Allah ya yi miki albarka. Don Allah malama, duk lokacin da al'ada sai na yi ciwon mara, ki taimaka min.
To ta samu maganin ciwon mara da maganin sanyi. Sai ta fara shan maganin sanyi sai ta ɗora da na ciwon mara, insha Allah ta samu lafiya.
Wannan ya ce salam anti baby, don Allah idan na yi wanka sai na ga gabana ya ƙanƙance ko ma ban yi wankan ba. Amma ba ni da aure, don Allah ki bani shawara. Na gode, Allah ya kai ki gida lafiya.
To amin. Tunda ba shi da aure ya samu maganin sanyi ya sha ya sha ya sha, in ya kau da shi sai kuma ya zo ya samu na ƙanƙancewar gaban ya sha, in Allah yadda zai warke.
Wannan ta ce salam malama, gaskiya muna jin daɗin shirin, Allah ya saka da alkhairi. Don Allah ki taimaka min da magani, gabana yana ƙaiƙayi. Sannan idan muka haɗu sai na ji kamar an sa min yaji.
To maganin sanyi za ta nema.
Wannan ta ce salam, barka da warhaka anti baby. Shawara nake nema a waje. Ni budurwa ce, an sa rana ta shekara ɗaya, amma gashi yanzu kusan shekara 2.5, gashi har mahaifiyata tana damuwa da ‘yan uwana suna damuwa, ina neman shawara.
Rara me take nema? Ko bikin ne ba a yi ba?
Wai an sa an sa rana shekara 1, gashi yanzu har shekara 2.
Irin an ja lokacin. To sai tunda an sa lokaci ya ƙara sai a aika gidansa a tambaye shi. Ko shi yaron in ya zo a ce aka ji shiru kaza kaza. Kuma tunda dai an sa rana an sami san kin san yanayin uzuri na rayuwa, ko irin ana gini ko ba a sami yadda ake so a haɗa harkar auren ba. Sai a tambaye shi sai a ji uzurinsa.
Gaskiya. Wannan ya ce salam malama, ni gaskiya aure na ya rage wata 3. Don Allah magani nake so ki bani na haɗa. Ni saurayi ne, domin bana so in gaza anti.
Maganin sanyi za ka yi ta sha. Idan lokacin ya yi ka kusa sai ka zo ka sha tsamin maza da kuma dai 'yan abubuwan ƙara kuzarin na auren. In kuma ka jima a lafiyance ka sha maganin sanyin ka ya ishe ka, amma dai akwai tsawon maka na maza da suke sha in za su yi aure.
Wannan ta ce assalam malama, so nake ki taimaka min da maganin girman mama daga ƙanwarki.
Ina ganin mun faɗe shi wancan karan.
Wannan ta ce salam, da fatan an wuni lafiya. Malama anti baby, saƙo daga Ɗahiru ‘yar akwa. Don Allah aure na ya kusa. Saura bai wuce wata 3 ba. Yanzu ya kamata in nemi maganin sanyi ko sai na kusa? Na gode.
Tun daga yanzu za ka sha, ya kamata ka sha.
Wannan ya ce, assalam anti baby, Allah ya saka da alkhairi. Dan Allah mun kusa aure da saurayina, kuma ya nuna yana da matsala. Na ce ya fara auren, in ya tabbatar sai ya ci gaba da shan magani, tunda yanzu ya sha kuma ya ji daɗi. Na ce ya rage yawan shan maganin gudun matsala.
Matsalar me yake da ita?
Ina ga to ko ta sanyin ce.
To inda ya sha magani ya ji daɗi shikenan, sai ya bari, ko kuma sai dab da bikin sai ya dan kuma sha.
Wannan ya ce, salam malama, dan Allah menene maganin saurin inzali? Mai ɗaki na tana ƙorafin saurin inzalin, wai ba ta gamsuwa.
Wannan zai mata magani, zai sha na sanyi, kuma sai ya sami na ƙarin ƙarfi, irin wanda ƙarfin zai ta zuwa masa lokacin da zai kusanci matar. Idan ya sha to zai zama ya daɗe.
Wannan ta ce, wallahi anti baby na ji daɗin wannan addu'a, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma ina cikin tashin hankali a gidan mijina, wulaƙanci da zagi, ga cin mutunci, ga gori, ga ni da ciki, kullum cikin baƙin ciki nake, shekara 2 kenan da auren.
Subhanallah.
Yana da mata, ba gidanmu ɗaya ba. Ya daina cin abinci na, ya daina kula ni, sai dai ya je gidan matarsa ya ci. Da na yi masa laifi kaɗan sai zagi. Rabon da ya haɗa shimfiɗa da ni an fi wata 2, sai dai ya je ɗayan ɗakin ya kwana. Ya daina kula ni saboda ciwon sanyi. Ina fitar da farin ruwa, ga ƙaiƙayin gaba, ga ƙuraje, ga kuma ya iya bar ni in nemi magani, kuma ba zai nemo mun ba. Kuma iyayena sun san halin da nake ciki, amma sai su ce na yi haƙuri.
Ana ai cutar ta yawa.
Ta yi yawa.
Matsalar wannan komai yana yi. Abin ba daɗi, Allah ya ganar da shi, Allah ya shirye shi. Dole tilas ka fita ka neman mata magani, ka ajiye ta kana wulaƙanta ta, kuma ba za ka je ka neman mata magani ba, haka ake yi. Duk fa abin da kake idan daga kai sai ita ne, Allah shine na ukun ku, kuma yana ji yana gani. Kai gaggawa neman gafararta, kuma ka gyara mu'amalar ku, a samu maganin sanyi ta sha, kai ma ka sha. In Allah da duk ciwon da yake tare da ita zai rabu, zai daina, kuma ku zo ku gyara rayuwarku ku zauna lafiya. Ka samu mata maganin sanyi mai kyau da inganci. Ke kuma idan kin san wannan abin da yake miki yawa, in kin san kina wani abu da baya dacewa ko wata rashin kyautawa, tunda ba lallai ki fito ki faɗi laifin ki ba, inda wani ɓoyon al'amari tsakanin ku, to ki ƙoƙari ki gana tsafta, ki gyara tsafta, kula da sauransu. Kuma yanzu mace ma sai ta je ta kai kanta gun miji ta nemi buƙatar ta ce ba zai biya mata ba. Ya kamata ku tsaya ku yi wa kanku maslaha, kai kuma ka yi ƙoƙari ka sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka. Idan ka cuce ta, Allah yana jin ka yana ganin ka, kuma wallahi ta inda baka zata ba sakayyar za ta zo. Wata masifan Allah ya ɗoro mutum za ta gaba abin da ta haɗa shi da ta auren sa, to wata kilwa alhakin wanda ake cuta ne yasa zai haifi ta wannan ɓangaren ko wata asara ko wani abu.
Wannan ne gaskiya ne. Gaskiya.
Ubangiji Allah ka gane da mu.
Wannan ya ce barka, ta ce barka da safiya. Dan Allah anti ina tambaya ne, ko in ce matsala, ni budurwa ce, to aka yi min aure wata ɗaya yanzu, amma sai nake samun matsalar jini, jini nake gani duk lokacin da muke mu'amala da mai gidana, kuma ina jin zafi sosai. Don Allah menene mafita? Mafita nake nema, na gode.
To abu biyu ne, tana iya yiwuwa ko yana yawan kusanta ta da yawa, ita kuma jikinta bai saba ba. Kin gane irin ana yi sosai da yawa ɗin nan, sosai jinin ya fita, ko kuma wata matsalar ce kawai su je asibiti su gaya wa likita shawarar da ya ba sai su yi amfani da ita.
Wannan ta ce, assalam malama, na yi miki alkawarin addu'a ni da zuri'ata, duk na ce su dinga yi miki addu'a. Allah ya tsare ki ya kare ki daga dukkan sharrin mai sharri. Sanadin wannan shiri naki ya haifar mun da canjin rayuwa, daga maɗaci ta koma zuma. Da ban san miji ya yi min walwala da farin ciki ba, amma tun da muka fara jin wannan shirin muka fara canja mu'amalarmu. A lokacin yadda duk ciwon sanyi ne, a lokacin ya yadda duk ciwon sanyi ne ya haifar mana da matsalar da muka kasa fahimtar juna. Don kafin mu gano bakin zaren ni da shi, kowa gudun kowa yake a shimfiɗa, sai mu shekara ba mu yi mu'amala ba. Don inda ya kusance ni to da ni da shi ba ma iya bacci a ranar, saboda zugi da zafi kamar an zuba barkono. Ga ɗaɗewa, amma yanzu alhamdulillahi har ruwa-ruwa, tuni mun koma walwalanmu Kamar sanda muke amare. Duk ta sanadiyar shan maganin sanyinki wanda muka karɓa a gurinki, da wanda kika farfaɗa muka harhaɗa. Aminci Rediyo, wallahi kuma kullum sai mun yi muku addu'a ni da mijina da yarana. Ku ɗore har abada, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Ni ce Hassana daga Tudun Maliki, amma dai ban masu na karanta sunan ba.
Baki san ya faɗo irin wannan dama.
Eh, ban san sunan ya faɗo tun da ina wannan.
Masha Allah, haka ake so.
Wannan ya ce, assalam anti baby, don Allah a yi wa wasu mazan nasiha, ba su da halin ƙara aure, amma zigar abokai sai ta sa su wai ai za ka iya. Don ni a yanzu ina da ɗan da ya kusa shekara 10 amma ko firamare bai shiga ba. Ga ƙannansa uku kuma duk rashin kuɗi ne, amma wai yanzu budurwa zai aura, kuma ba abin da ba ne masa matuƙar yana so. Don Allah a yi musu nasiha ko su samo masa sana'a wanda kullum zai samu ko 1,000 ce, don wataran sai a fi sati ba a baka komai ba. Don in yaro ga yaro ba ilimi, an samu matsala da ni, sai a ce an samu, in kai magana a ce an samu matsala, kishi mai sauƙi ne. Ina amfani da ilimi na. Ku huta lafiya, daga maman.
Kin ji abin tausayi ne wannan.
Eh.
Ina ganin ma daga wannan ki bar shi haka. Lokacin ya ƙare.
Saboda yanayin lokaci.
Eh, abin tausayi ne sosai. Ɗanka shekara 10 baka sa shi a makaranta ba, ka je ka ƙara aure. Kun ga wannan ai shine na wannan bai kyautu ba. Ka fara kai wutar gaban ka da yan ƴaƴa huɗu kenan, gaskiya nan bai adalci ba.
Kuma ga ƙannen shi uku.
Ka sa mata yara a makaranta, ka kula da buƙatar ka. Duk abin da ya kamata ka, ita ma ta ce gashi nan bata damu ba, ba ta kishin take ba, sauke haƙƙinsu da sa yaranta a makaranta. Gaskiya wannan baka yi kyauta baka yi adalci ba. Idan kana tare da mu ko ka ji mu, ka yi haƙuri ka fara cimma wannan abubuwan sannan ka yi auren ka. Mu ba za mu hana ka aure ba, amma dai ga abin da ya zama ala. Kuma aure ma baya inganta sai da cikakken abinci, ci da sha da sutura.
Gaskiya ne.
Sannan aka yadda miji ya ƙara aure. To kai kuma gashi an ce da matsala sosai. To in ma kaga za ka je kai abinka, amma dai ka fara kula da yaranta. Ai ilimin nan shine a sa su a makaranta Arabiya, a sa su a ta boko.
To ta ce sati ma sai a yi ba a bata kuɗi.
Inda komai na tafiya da zamani. Sati sai ka yi baka bata koko ba, ballantana a magana abinci. Kuma ka zo kana wannan, gaskiya bai yiwu ba. Allah ya ganar da kai, shirye ka da masu hali ma irin naka. Allah ya sa a ji a daina. Ina ganin lokaci yayi, bari mu dakata haka. A madadin Aminci Rediyo da suka ɗauki nauyin wannan shiri da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir,